Yanzu da yawa abun bakin ciki malam, tijarar kuɗi ake malam, sai a zo ana cin riba. Riba ta buɗe ƙofa kawai. Kana son sabon kuɗi? Eh, ina so. Kawo 10,000, za a baka 8,000. Ina 2,000 ta shiga? Riba. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah ya ce wanda ya ci riba ya shirya yaƙi da Allah da manzan Allah. Manzan Allah ya ce mafi ƙarancin ƙofa zunubi ta riba shine kamar mutum ya je zina da uwarsa. Za ka iya zuwa ka je ka yi zina da mahaifiyarka? Na'am, an yadda akwai hakki na mai POS, kamar yadda normal ana zuwa a cire kuɗi a POS, kuna cire 'yan hakokinku, to ku tsaya akan wannan, kuma ku ba da taimako. Wannan wace al'umma ce da ba ta da tausayi? Lokacin da 'yan uwanka suka shiga cikin matsi, lokacin kai ma za ka ɗaure ka ce kai ma za ka yi arziki da su. Yanzu da wannan 2,000 5,000 da kuke ɗauka, da shi ne za ku yi arziki masu POS? Wasu daga cikinku, wallahi kada ka lalata sana'arka. Wallahi duk wanda ya je ya ɗebi riba, ya mu'amala da riba a wannan ɗan lokacin, za a gama cin riban iyakaci a wata ɗaya, wata biyu ne a gama wahalan. Za a zo kuɗi za su yaɗu a cikin al'umma, ka shiga uku, ba za ka iya mayar da wannan kuɗin da ka ci na mutane ba. Da wasu daga cikin manajojin banki da ake kuka ana faɗa, sai mutum ya zo a tattara kuɗi a je a kai wa wasu masu hannu da shuni. Talaka yana bin layi, amma wancan ya yi ba da wani percentage, in an kai mai miliyan kaza za a ba da 100,000 kaza ko za a ba da miliyan kaza. Wallahi duk abin da kuke yi, wallahi ya ku manajojin banki, kuma yau kaso ku take ci. Wallahi Allah yana kallon ku. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana madakata. Ka sani kai manajan banki, kai kan kana kan haɗari ma, yau ko gobe za a iya sallaman ka. Banki rana ɗaya tana iya koranka. Ka zo kai ritaya, ka ci haram, ka tara haram, ka tsananta wa mutane. Lokaci ya zo da ya kamata ku kishi, ku taimaki al'ummarku, amma kuma yanzu shine za ku yi kuɗi. Wasu daga ciki, na ce ba kowa da kowa ba, saboda wasu na gani ana fita da wasu kuɗaɗen ana kai wasu. Akwai wanda ko ba sai sun zo ba wallahi. Manya-manyan attajiran masu halin masu kuɗin da manya-manyan jami'an gwamnatin da aka canja kuɗin saboda su, ko ana ganin sun ɓoye kuɗin, abin mamaki su kuma suna zaune ba san ma wahalar da ake ba, kawai waya za su yi a kawo musu kuɗin su. A zo a ɗebi matattun kuɗin a ba da, kuma a ba su sababbin kuɗin. Haba al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kamata mu zama masu tausayi. Yanzu shi mai POS ko mai harkar aikin banki, yanzu ku ba za ku ba da gudunmuwar ku ku taimaki mutane ba, ku agaza mutane ba? Da haka muna jaddada muku, manzo Allah yana faɗa: az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fidda yadan bi yadin mislan bi mislin. Hannu da hannu, kuɗi da kuɗi, hannu da hannu. Bai halatta a canja naira sabuwa da naira tsohuwa a fifiko ba. Naira 1,000 sabuwa da naira 1,000 tsohuwa, waccan kuɗi wannan kuɗi. In mutum ya ba da 1,000 a bashi 1,000, in ya ba da 10,000 a bashi 10,000, in ya ba da 100,000 a bashi 100,000. Duk wanda ya rage kuɗin wani saboda tsohon kuɗi ya bashi, ya ce sai ya ba da 10,000 ko ya ba da 20,000 a bashi 80,000, wallahi ka ci wuta, wallahi ka ci wuta, wallahi ka ci riba. Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ittaqullah, annabi ya ce, wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman kuɗin ku. Kuma duk wani ma'aikacin banki shi ma da ya buɗe ƙofa ta neman kuɗi a yau dan saboda ya galabaitar da mutane ya samu kuɗi, ko wataƙila manya-manya masu hannu da shuni suna bin su su ba su, to kai ma ka shirya gamonka da Allah. Kuma wannan kasuwa za a gama cinta, ba za ta daɗe ba wallahi. Da ikon Rabbul Izzati wannan wahala ba zai ci gaba. Wallahi muna yi wa Allah kyakkyawan zato, Allah ba zai bar mu a cikin wannan halin da muke ciki ba.